Ɗaurin baki, wannan asiri ne na ɗaurin baki, sahihin asiri wanda in ka yi wa mutum ɗaurin baki a dai wannan rayuwar, yadda gawa ba za ta iya tashi ta buɗe baki ta ce ya aka yi ba, haka shi ma bai isa ya buɗe baki ya ce ya aka yi ba. Wala Allah kana bin wani mutum bashi wata da watanni ko shekara da shekaru ya ƙi biyan ka, kai kuma ka rasa yadda za ka yi da shi. Eh, to ga asirin da za ka ɗauka. Musamman akwai mutanenmu da za ka gani a Saudiyya, a ƙasashen waje waɗanda za ka ga sun bar ƙasarsu sun tafi wata ƙasa suna aikin wata-wata, sai watan ya cika sai a hana su, a ƙi biyan su albashinsu. Ko kuma a wani gari a wata ƙasa kana aiki a ƙarƙashin mutum, daidai lokacin da ya kamata ya biya ka haƙƙinka sai ya ƙi biyan ka. Ko kuma kana da budurwa bazawara ko mata tana yi ma barazana a kan wasu maganganu, kai kuma ba ka son maganganun, kana so ka ɗaure mata baki ta yadda har abada ba za ta ƙara tada wannan maganar ba. Ko kuma kina da miji bazawari ko mata, kina da saurayi bazawari ko miji yana yi maki barazana a kan ƙara aure ko a kan wasu maganganu da sauransu, kina so ki ɗaure masa baki ta yadda har abada ba zai sake tada zancen ba. Ko kuma kana bin mutum kuɗi ya ƙi biyan ka, ko kuma wani mutum yana bin ka wasu kuɗi kai kuma ba ka da su, ka ya rasa, yana ta'addabar ka, kai kuma ba ka da yadda za ka yi ka biya shi wannan kuɗi. To ga asiri dai na ɗaurin baki. Duk wani abu da ake so a ce ɗaurin baki dai ake so a yi a kan wani al'amari, ko wata shari'a ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana so a ɗaura bakin abokan shari'ar su janye wannan ƙara, to ga asiri na musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyukan mu sakan bincike da tambayoyi da masu mani fatan alkhairi. Yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida, muna godiya sosai sosai. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta da za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani asiri na ɗaurin baki sadidan sahihi yanzu yanzu kaɗan, wanda in dai ka yi shi nan take zance ya ƙare. Ko ana bin ka kuɗi ko kana bi, to ko kuma wata magana ana so a daina yin ta kwata-kwata, ko wani zargi ko wata magana ko dai da sauransu dai. To yadda ake yin shi shine ana samun baƙaƙen takardu. Eh, ana samun baƙar takarda sai a rubuta Yasin ƙafa ɗaya. Duk wani mimun da ke ciki sai a buɗa shi a sanya sunan wanda ake so a ɗaure ma bakin. Eh, Yasin ce daga farkonta zuwa ƙarshenta ake rubuta ta, duk mimun sai a buɗe shi a sanya sunan wanda ake so. In an kammala sai a buɗe bakin wannan kan tinkiya, sai a saka wannan laya, sai a je a yi rami daidai gwiwa, sai a binne wannan kai, sai a dawo gida, sai a lazumci wannan Yasin ɗin za a yi ta ƙafa 129, adadin ya laɗifu kenan 129. In aka kammala sai a samu abin yanka, talo-talo guda biyu ko kuma ɗan akuya guda ɗaya shekararre, sai a yanka a raba naman sadaka. Ɗaurin baki fa daga lokacin ya
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
Ta da za ku dinga.